Kai a wajenka ba abun kunya ba ne a kawo aiki ƙaramar hukumarka kamar Gaya ka ce wai ba za a yi ba? To me ci gabanka? Me kuma benefiting ɗin da za ka yi? A'a, kuskure ne wannan. In ma sun ziga ka ko kuma wasu ne ko kuma kanka yana rawa, ya kamata ka sani. Ka taimaki mutanenka. Ka tsaya kuma a taimaki mutanenka. Kar ka yi wasa da damar da aka samu. Dama ɗaya take zuwa, an ta kuciɓe maka ba lallai ne ta ƙara samun irinta ba. Mu muna baka shawara, bambancin siyasa kar ya saka ka je ka aikata abin da ba daidai ba. Ka san shi mai hassada, hassada taki ce. Kamar yadda Sanata Kawu ya kawo wannan ayyukan suka ƙi su yarda a yi. Su suna ganin don su ba su kawo ba, su suke ganin sun gaza ne, ai gazawar suka yi. Ai ba za su iya kawo abin da ya kawo ba. Don haka muna shawartar ku, ku tsaya ku ci arziki, ku bar arziki a yadda yake. Mu sanatanmu ba ɗan kashe mu raba ba ne. Shi in zai muku abu dare zai muku, tsakaninsa da Allah zai muku. Sanata Kawu mutum ne kowa ya sani, haziki, mai adalci, mai a demokuraɗiyya. Kar da bambancin siyasa ya sa kusa ana gara kanku. Ku mutanen gurin ya kamata a ce ku tsaya tsayin daka ku ce sai an yi. Saboda ƙaruwar ku ne, ci gaban ku ne, taimakon ku ne. In an zo za a kashe, nawa za ku kashe in dai kuka je za a muku wannan aikin? Kuɗi ne maƙudai wanda za ku kashe. Ya kamata bambancin jam'iyya bai kamata a ce wai ba za a yi wannan aikin ba. Shi kuma Sanata Kawu in kai ba ragarsa kai ba. Amma me shi haƙƙinsa, haƙƙi ya sauke, kuma zai sauke, kuma yana kan saukewa a kowane lokaci burinsa haka. Ka kalle mu mu yaransa, ka kalle mu, ya ka gan mu bajau da mu kyak. Da suturar mu da hulunan mu da me duk shi ne. Mun ɗanɗani roman demokuraɗiyya, Sanata Kawu ne. Don haka mu muna alfahari da shi, kuma Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kuma ya haskaka lamarinsa. Muna nan kuma ba gudu ba ja da baya akan aikin Sanata Kawu, kullum sai mun yi aikin in Allah ya yarda. Don haka mu ba ma hassada, ba ma ƙyashi. Bisalam daga naku Shamsu Marash.